Asara kayan kwalba, Murja ta fara yawo da takalmin taya a kan titi. Rikici ya ɓarke, Anas Magu ya zagi Hausawan Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa rikici ya ɓarke a jihar Kano, inda Anas Magu ya yi wa Hausawa kaca-kaca. Lalle yanzu haka Anas Magu alƙiyamarsa a TikTok ta fara tsayawa, domin kuwa ana ta caccakarsa da kuma zage-zage da sauransu, inda ake ta masa ɗiban albarka. Lalle Anas Magu wannan suɓul da baka da ya yi ya jawo kansa rikici, domin kuwa ta sama ta ƙasa ta gefe da gefe zaginsa kawai ake yi, ana cewa madamfari ne da kuma sauran gaggagaggan mutane da suke ta yin alawadai da abun da ya faɗa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda abun ya afku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mamakin Bahaushe, Bahaushen mutum, Bahaushen mutum, ku yi haƙuri, wallahi Bahaushen mutum, Allah ya wadaran.
Assalamu alaikum yan uwa, ina yi muku fatan alkhairi. Wai yanzu Anas Magu, saboda girman Allah, har wuyanka yayi kaurin da zaka zo kana zagin Hausawa, kana wai Allah wadaranmu? To wallahi baka kyauta ba, kuma baka yi adalci ba, kuma muna baka shawara ka yi gaggawar cire wannan maganan naka, kuma ka bawa Hausawa haƙuri. Me garin Kano garin Hausawa ne. Kai fa daga Maiduguri ka zo, kai da bakinka kake faɗa ka samu karɓuwa a Kano, alhamdulillah, kana wa Kanawa godiya. Kuma Hausa a Kano kashi 95 Hausa Fulani ne a cikin Kano. Amma yanzu yau da abin da zaka saka mana da shi kenan. Na yi mu'amala da kai, amma kai baka san ni ba ko a fuska, maybe ko a social media baka taɓa gani na ba in baka tari ba. Akwai wani mu'amala da muka yi da kai shekara ɗaya da ya wuce, mun sayi waya a hannunka, mun buƙaci waya a hannunka, ka nuna mana akwai ta a ƙasa. Daga ƙarshe muka zo muka tura ma kuɗi. Kafin a tura kuɗi kana ta magana, ku turo kuɗinku kafin ta ƙare, waye waye. Sanda aka tura kuɗi sai a yi ma magana so biyar a WhatsApp baka ɗauka ba, sai a kira ka so 10 baka ɗauka ba, sai ƙarya, ai yara na ne a hannun waya, tana hannun yara na, waya mutuwa ya farko. Ka san ni baka san ni ba, ban san ka ba, ba kage zan ba, kuma ba wai nayi bane dan in ci zarafinka. Wannan kalmar da ka faɗa ta Hausawa shine kawai dalilin da yasa zan baka ansan nan, ko kuma zan faɗa abin da ya faru. Maybe a wancan lokacin, idan wanda basu manta ba, akwai wani magana da ne akan cewa mata masu sayan haja a Najeriya su kawo Saudiya su kiyaye, sai na ɗora hoton atamfa da kayan mata. Ina ce musu akwai wani da yake ikirarin kamfani kamfani, waya mutuwa ya farko. Muna maganan ya dawo mana da kuɗi tunda ba mu samu biyan buƙata ba. Ka ce mana wai kai kamfaninka baya dawo da kuɗi. Ni ban sanya aka yi kamayar da wannan gurin sayar da wayan naka kamfani ba. Ba bakin ciki nike ma ba, ba hasada nike ma ba, amma ka yi butulci wa mutanen Kano, wa Hausawa. Bai kamata yanda Allah ya ɗaga ka a garin Kano ba. Mutane nawa ka zo ka tara a Kano? Mutane nawa ne ka zo ka tara a Kano wanda kai ka same su a nan yan gari, amma Allah ya ɗaga ka ba dan ya fi son ka ba, kowa da nasibinsa. Kana maganar hasada, bakin ciki, waya mutuwa ya farko. Kai yanzu in ban da haukanka kake maganar Lagos, inda a
Wallahi da maganar da nake gaya muku yanzu, a ce yanzu da misali Anas Magu Fonsto yana Lagos, wallahi ba wannan maganar muke yi ba. Akwai sponsor, akwai mutane za su samu.
Godewa ake. Idan Allah ya baka ka gode masa, shine ka nuna farin cikinka. Amma irin wannan butulci ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zama mai gaskiya a cikin al'amuranka, wallahi kafi ƙarfin kowa. A wallahi karka yi mamaki baba, sai na dawo, Oga Abdulrahman, sai na dawo. Wallahi ba mamaki, ni kaina ban zata haka daga gare shi da farko ba. Wallahi da farko kafin ya kai haka ya ce mana wannan magana.
Da ke mamakin Bahaushe, Bahaushen mutum, Bahaushen mutum, ku yi haƙuri.
ya ga ikon Allah. Amma yanzu ya kai wani mataki, shi ma yanzu ya zama shege. Wai Hausawa yake gaya wannan kalma, saboda shi ma yanzu wayansa ya yi kauri.
Wallahi Bahaushen mutum, Allah ya wadaran.
Wallahi abun fa da mamaki. Na rantse da Allah, yanda nake ganin Anas Magu yana maganganu a social media na Allah, yana wane ne, yana ba da kyaututtukan nan, na rantse da girman Allah ban taɓa zaton in zan yi mu'amala a wajensa ta sayan wani abu zan yi da na sani ba, tsakanina da Allah. Kuma ba wai ina faɗin wannan kalman saboda wasu sun so suna tuhumar shi da wani abu na daban na fa wannan illa wannan bai shafan ba. Kawai ni kalmar da ya faɗa.
Ta cewa Allah wadaran Hausawa kawai shi ya ɓata rai, saboda mafi akasari majorityn kwastomomin shi, na rantse da girman Allah, 80% Hausawa ne. Kuma sai da ka kai wani mataki da arzikin Hausawa da haba-haba na Hausawa da kuma asali ma kai ɗan fim ɗin Hausa ne fa, Hausa fim kake, kuma ka zo kana zagin yaran da kake cin abinci da su. Mafi akasari masu sayan waya a gurinka Hausa suke. Amma ɗan renin wayo, yau ka kai wani mataki kai ma kana tunanin wani shege ne, shine har ka samu damar da zaka cin mana mutunci. Za ka san kayi da 'ya'ya, mu 'ya'yan Hausawa ne gaba da baya. Wallahi baka isa ka ci mutuncin 'ya'yan Hausawa mu baka haka ba. Allah kuma mun haɗa ka da Allah, Allah ya bin mana haƙƙinmu. Wallahi a cikinmu akwai bara gurbi wanda za ka samu, eh, ba gaskiya a cikin al'amuransu, amma irin wannan kuɗin goro kai ma baka yi wa kanka adalci ba wallahi. Ko makwabcinka yana kai da wani yare ne ma da tukuna, babur ne ko Kanuri ko Shuwa ko meye ne ko Mangawa ne ha?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an ga Murja Ibrahim Kunya ta sa matsatsun kaya inda take yawo da takalmin taya a kan titi. Lalle Murja Ibrahim Kunya sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin ko yanzu haka ta jawo rikici a TikTok, inda a comment section ake ta yin alawadai da irin waɗannan abubuwa da take ƙirƙiro wa jama'a. Lalle Murja Ibrahim Kunya tana ɗaya daga cikin gaggagaggan 'yan TikTok wanda suke shura sannan kuma suka yi suna a halin yanzu. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, yanzu Murja abun nata gaba-gaba yake yi. Ta fara saka takalmin taya da matsatsin kaya tana yawo akan titi, wai ita sai ta iya tseren taya. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda Murja ta suburbuɗa wannan abubuwa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Get as e be. Even Temi still dey here.
Dan Allah dan Annabi Umar. Mai da gani na cikin nan ne.
Dey play.
Wayo ya game.
Your mind no go touch ground. Your mind no go touch ground. Upcoming speaking.
Ko sun ki ko sun so, Lawi dai ya zama big boy, Lawi ya zama saurayi. Ya za ku yi da ikon Allah wannan shegun matan na social media suke so su lalata. Wai Lawi zaka cewa "I love you"? Yaron da bai fi shekara 8 ko shekara ko 10, wai shi zaka ce wai ina son shi, yanzu za ta yi inviting ɗin shi a gidanta. Shi da Chris. Na rantse da Allah. Ai ni wannan unguwar na gaji, ba ƙawaye, ba mutane, ba kowa a unguwar nan. A zo a taimaka min na kai keken nan gida. Gaskiya ba zan iya ba, wani ya zo ya ɗauka. Ina da ba jaka ba ce tebin gula farka ni zai a matsayina na ƴa mace disbashin ɗina. Ah, ban shirya ba. Ungo da Allah zo ka ɗauka. Zo ka na gaji. Ki daina kaucewa, ko mota ce ta taho ki dinka tsayawa. Haba da Allah, ko za ta taka ki ki tsaya. Ki daina kaucewa, babu layi, bidiyon zai yi kyau. Gagayan nan, gagayan nan. Yauwa ya wuce. Ke wallahi ina son gayan nan, na rantse.
Da Allah, wai dama wallahi na yadda cewa kallon ɗaya bisa ƙa'ida ne miki zuciya ta zai ta kamu.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa rikici ya ɓarke a halin yanzu, Anas Magu ya zagi Hausawan Kano, inda a halin yanzu ake ta mayar mai da raddi, ake ta ci mai mutunci, ana ta kuma cewa ba za a sake zuwa shagonsa siyayya ba. Lalle Anas Magu wani faifan bidiyo da ya yi shine ya jawo masa cece kuce, inda ya ce Hausawa ba su da ɗa'a da kuma sauran wasu maganganu da ya yi wanda bai yi daɗi ba. Kana kuma kun ji cewa Murja Ibrahim Kunya an ganta tana saka takalmin taya da matsatsin kaya a cikin gari. Inda halin yanzu jama'a da dama a TikTok suke ta alawadai da abin da Murja Ibrahim Kunya ta aikata. Kan a tana mace ta saka takalmin taya, sannan kuma ta saka matsatsin kaya tana yawo, domin ita wai sai ta zama 'yar tseren keke da kuma 'yar tseren taya kalmin taya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.